So nake yanzu ka tattaka ta kai min lugulugula, ita ta yi laushi kamar yadda ake tisa gero a turmi in za a yi kunun tsamiya. Sannan ka tattara ta ita da kayanta ka watsa su waje, tunda ba gidan ubanta ba ne, kai ku gidan naka uban ne.
Balle kuma ya dake ni.
Kada ki yarda wannan tunanin ya shiga cikin zuciyarki har ya yi tasiri.
Anti, saboda me kuma ke wannan magana?
Saboda babu yadda za a yi Kamal ya saba umarnin mahaifiyarsa a sabida dalilinki.
Sai ki tabbatar da rashin lafiyar shi ta gaske ne ko ba ta gaske ba ce.
A'a, gaskiya wannan magana ma ki batta da Allah, mu batta ma, kar ki karata da wannan magana, ba mata da wani tasiri. Mu je dan Allah, bar wannan magana.
Shi isa ta raina ki, shiru shirin da ke mata, ni ba zan raga mata ba, zan ƙyale ta ba wallahi.
Idan kin yi shiru kin rena uwarki.
Uwata kika zaga?
Kin rena uwar da ta haife ki.
Ta mutu fa.
Sai mai dan ta mutu, kowa ma mutuwa zai yi. Kowa ma zai mutu. Ke banda na san mutuwa mutuwa ce, kowa zai mutu. Da ba sai na bi ta haccan na je na tono ta na tattaka ta ba. Ai dama an ce dan kuka mai jawo uwarsa jifa. Kin jawo mata tun da kika zo gidana kina ƙoƙarin ki bambare ni. Kin dan haka duk abin da ya same ki, ki kuka da kanki.
Allah ya baki haƙuri.